Shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli za su gana da wakilin ɗan wasa Victor Osimhen. Za su yi tattaunawa ne nan ba da jimawa ba domin sanin sharuɗan sabunta kwantiragin ɗan wasan da kuma kuɗin da ƙungiyoyi za su iya biya domin su siye shi. An bayyana cewa Manchester United da Real Madrid har ma da PSG dukansu sun nuna sha'awarsu akan ɗan wasan gaban na Najeriya, in ji Gianluca Di Marzio. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta dawo neman siyan ɗan wasa Mason Mount a karo na biyu, amma tayin da za su sake yi ba zai wuce tayin euro miliyan 60 ba. A halin yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na dagewa kan ƙimarsu, amma har yanzu ɗan wasan yana sha'awar tafiya daga ƙungiyar, kuma akwai yiwuwar faruwan hakan, in ji CBS Sport Golazo. Wani labari ya bayyana cewa hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta yi tayin ɗan wasa Marco Verratti ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City domin ta rage farashin yawan kuɗin ɗan wasa Bernardo Silva wanda take da burin saye. Sai dai an bayyana cewa tuni hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yi fatali da wannan tayin, kamar yadda jaridar El Kupe ta rawaito. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta shirya tsaf domin bayar da tayin kwantiragin shekaru 3 ga koci Christophe Galtier akan kuɗin da ya kai euro miliyan 12. Kulob ɗin na Italiya yana jiran sanar da ficewar kocin daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a hukumance, in ji Gazzetta dello Sport. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ta ƙi amincewa da tayin farko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi mata na siyan ɗan wasan tsakiyar ta Declan Rice, kamar yadda jaridar Talksport ta bayyana. Sai dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta sake shirya wani tayin a hukumance a nan gaba kaɗan. An bayyana cewa har kawo yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ce kan gaba wajen neman siyan ɗan wasan baya Kim Min Jae da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, duk da sha'awar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta ƙarfafa akan ɗan wasan, kamar yadda jaridar Sport Bild ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United na ci gaba da sha'awar siyan ɗan wasa Nicolo Barella daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Amma babu wani abu da aka cimma a wannan matakin. Ba a yi tayinsa a kan albashi ba, kuma ba a cimma yarjejeniya kan sharuɗan sirri ba. An bayyana cewa biyan euro miliyan 50 baya kusa da darajar ɗan wasan da ƙungiyar take buƙata ta siyar da shi, kamar yadda Fabrizio Romano ya bayyana. A nan kuma ƙungiyar Al-Ahli ta ƙasar Saudi Arabia ta aike wa da ɗan wasa Riyad Mahrez takardar kwantiragi a hukumance. Manchester City za ta buƙaci kuɗin da za a bata domin ta amince ta bar ɗan wasan ya tafi a wannan bazarar, kamar yadda rahoton Romano ya bayyana hakan. An bayyana cewa ɗan wasan gaba Antoine Griezmann yana da batun kuɗin sakinsa a kwantiraginsa na yanzu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, wanda za a iya buɗe hakan a wannan bazarar a ƙasa da biyan euro miliyan 25, in ji jaridar El Kupe. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Rasmus Højlund shine mafi haƙiƙanin ƙaramin farashi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kuma za ta iya sayan shi akan euro miliyan 40 zuwa euro miliyan 60. An bayyana cewa Manchester United ba za ta biya farashin Harry Kane na aƙalla fam miliyan 100 ba, ko kuma ta biya farashin Victor Osimhen na aƙalla biyan euro miliyan 120 ba, kamar yadda jaridar Daily Mail Sport ta bayyana hakan. A nan kuma ɗan wasan gaba Richarlison ya yi magana akan danganta shi da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ake yi. Richarlison ya bayyana cewa Real Madrid ita ce babbar ƙungiya a duniya, kuma kowane ɗan wasa yana son sanya rigar ƙungiyar a jikinsa. Ya ƙara da cewa, amma ina da kulob tare da kwantiragi. Dole ne in tabbatar da dalilin da ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta sanya hannu a kaina akan farashi mai girma. Richarlison ya ƙara da cewa amma duk da wannan, kowane ɗan wasa yana mafarkin taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na son nemo mafita akan makomar ɗan wasa Joao Cancelo kafin tunkarar kakar wasa ta bana, saboda ɗan wasan bayan na ƙasar Portugal yana kasuwa. An bayyana cewa tattaunawar da za ta gudana nan ba da jimawa ba tsakanin wakilan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da wakilin ɗan wasan Za a yi ta nan ba da jimawa ba, duk da sha'awar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ke yi. Haka zalika, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana tuntuɓar ɗan wasan akan ganin ta ɗauke shi zuwa filin wasa na Emirates. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan na zawarcin ɗaukar ɗan wasa Luka Romero a matsayin ɗan wasa na kyauta. Kawo yanzu ƙungiyar tana tattaunawa da wakilin ɗan wasan da aka haifa a shekarar 2004 wanda ke shirin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio. Ƙungiyoyi da yawa suna son ɗaukar ɗan wasa Romero, amma AC Milan suna ƙoƙarin kammala wannan yarjejeniyar a matsayin makomarsu na yanzu da kuma a nan gaba, in ji Romano. An bayyana cewa hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta shaida wa hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan cewa ba ta da shirin bayar da aron ɗan wasa Romelu Lukaku da ɗan wasa Kalidou Koulibaly a wannan matakin. An bayyana cewa za a ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙungiyoyin domin samun mafita mai kyau. Tattaunawar mai zuwa kuma za ta zama mai mahimmanci domin fahimtar yadda makomar 'yan wasan za ta kasance a nan gaba. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a halin yanzu tana neman wasu zaɓuɓɓuka don mai da hankali ta siyi sabon ɗan wasan gaba, yayin da yarjejeniyar neman siyan ɗan wasa Harry Kane ta tsaya cak. An bayyana cewa Manchester United na ganin Tottenham ba ta son sayar musu da ɗan wasa Harry Kane. Ba ta shirin shiga tattaunawa da ƙungiyar tsawon watanni tare da tuntuɓar da ƙungiyar take yi mata. An bayyana cewa kocin ƙungiyar Erik ten Hag yana son ɗan wasa Kane, amma saboda matsayin ƙungiyar ta Tottenham da ƙunshin kuɗin da suke nema na buƙatar sayar da ɗan wasan, hakan ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba za ta ci gaba da jiran wannan yanke hukuncin na ƙungiyar ta Spurs ba. Sai dai an bayyana cewa idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta canza shirin manufarta akan siyar da ɗan wasa Kane, Manchester United za ta ci gaba da sha'awar neman sa, amma da alama hakan ba zai yiwu a halin yanzu ba, in ji Fabrizio Romano.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi.
Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa, kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.